An ci zarafin mata ƙanana, a yi masu yaɗe. An ci zarafin mata masu aure, an mai da su ainihin zawarawa. An ci ainihin zarafin malamai, an ci zarafin talakawa, an ci zarafin masu kuɗi, an ci zarafin ma'aikatan gwamnati, an ci zarafin jami'an tsaro, an ci zarafin sarakuna.
Yanzu ma abubuwan da suke faruwa, an fara kai hari a asibitoci.
Waɗannan ƙananan hukumomi guda takwas dukansu ƙananan hukumomi ne waɗanda suka sha wuya game da ayyukan 'yan bindiga, garkuwa da mutane, gargaɗa dabbobin mutane da hana al'umma noma da kuma azama al'umma haraji.
An kakkashe mutane, musamman mutanen da suke shekarun productive forces. Ina zuwa akan shi ma, yana ɗaya daga cikin illolin da ya haifar.
Shekara 12 muka kasance cikin wannan yanayi wanda muke ciki.
Gwamnati ki fito ki ƙara himma sha'anin tsaro, sai da tsaro arzikin ƙasa ke da ci gaba.
Shirin sharhin tsaro zai riƙa zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na yamma.